الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata a ji daɗi, to sai manzon Allah. Gashi Annabi kullum sabo ne. Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyar nan, annabi ɗaiɗai, annabi 124,000. Allah ya aiko duniya. Allah ya ce a wanke duniya, a tsarkake duniya, a wanke duniya, a cusa wa bayina la ilaha illallah. Tun daga Annabi Adam ake kiran Allah. Bayan Allah sun ƙi su karɓi Allah a wajen annabawan Allah. Amma Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa sai ya wanke duniya, ya tsarkake ta, ya cusa wa bayan Allah la ilaha illallah, kuma suka karɓa a zukatansu. Wanda ta sa shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam shi ne mafi girma, mafi daraja, mafi matsayi da isa da muƙami a gurin Allah. A taskar Allah babu mai tsarki mai tsada kamar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu al'ummar manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ce na ɗaga ku, na girmama ku akan shauran al'ummatai baki ɗaya, saboda annabin ku ya kowane annabi girma da daraja. Wanda ta sa al'ummar sama suka fi kowace al'umma girma da daraja. Allah subhanahu wataala ya ce ina Jibril, ina Mika'il, ina Israfil, ina Azra'il? Waɗannan su ne shugabannin dakarun mala'ikun Allah guda huɗu. Allah subhanahu wataala ya ce ina Annabi Ibrahim, ina Annabi Musa, ina Annabi Isa, ina Annabi Nuhu? Waɗannan su ne shugabannin annabawan Allah. Allah subhanahu wataala ya tara su. Allah ce Jibril, ku leƙa fadojina, ku leƙa malakutaina, a gano mun wane ne mafi girma, mafi daraja a gurina. Wannan ta sa mala'ika Jibril da shauran mala'ikun nan ai suka bazama malakutan Allah da fadojin Allah, ana nema a ga wane ne ya fi girma da daraja a gurin Allah. Ai mala'ika Jibril suna zuwa al'arshin Allah, sai suka ga a nan ƙirjin al'arshin Allah an rubuta Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam. Ai suka duba jikin alkursi, Suka ga an mata ado da sunan manzon Allah. Suka duba cikin alƙalam, suka ga an mar ado da sunan annabi. Suka duba cikin lau, suka ga an mar ado da sunan annabi. Ai suka duba cikin katangon aljanna, tun daga jannatu adni, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul uliya, jannatul ma'awa, har zuwa jannatul firdausi. Suka ga katangun aljanna an musu ado, an musu cin baki da Muhammadu Rasulullah alayhi salatu wassalam. Wanda ta sa sai suka kalli ala nuhuru hurul ini, a nan ƙirjin wato matan aljanna akwai sarƙa ta gold. Wannan sarƙar akwai kwaɗanta, kwaɗan an mar ado da Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. A taƙaice in datse, waɗannan mala'iku suka shiga fadojin Allah, aka shiga malakutai, aka shiga ina ina, amma ba su ga mai girma da daraja a gurin Allah kamar manzon Allah. Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, ni Allah a taskata ta la ilaha illallah banda kamar manzon Allah. Shi kadai na ƙage shi, shi kadai ne irinsa, ba irinsa, ba kamarsa, ba nabiyinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, shi kadai yake, wahdahu ne la sharika lahu. Sai Allah subhanahu ta'ala da ya gaya musu girma na annabi, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na ji ka faɗi girman wannan annabi, ka faɗi darajar al'ummarsa. Ya Ubangiji, sanya ni na zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce, a'a ya Musa, kaga wannan al'ummar na tanade ta ne dan annabi Muhammad, su kuma na tanadar musu annabi Muhammad. Ya Musa, kaga ita wannan al'ummar, bara ka ji ɗan kaɗan daga girmanta da falalanta. Wannan al'ummar ita ce na ce mata kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ita ce mafi girma, mafi daraja a cikin al'ummatai, a cikin halitta ta baki ɗaya. Ai na fitar da su ne, na yi su daban, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, sanya ni da zama ɗaya daga cikin al'ummar wannan annabi. Sai Allah ya ce, a'a ya Musa, ka yi haƙuri, wannan annabin ni Allah subhanahu wata'ala wato na ɗaga darajarsa kamar yadda na ɗaga darajar al'ummarsa. A taƙaice in datse, Allah ya dinga gaya wa Annabi Musa girma da daraja na al'ummar manzon Allah. Annabi Musa yana cewa, ya Ubangiji, ba na al'ummar. Allah yana cewa wannan ta annabi Ahmad ce. Ya Ubangiji, ba ni. Allah yana cewa a'a, ta annabi Ahmad ce. A taƙaice dai, da Annabi Musa ya ga girman da darajar ya kai mukami, ya kai mutuƙa, sai ya ce, to ya Ubangiji, shi wannan annabi da ka tanada wa al'ummarsa, wato al'ummar da ka tanada mata wannan annabi, shi annabin ya yake? Sai Allah ya ce, ya Musa, kaga wannan annabi, ba dan shi ba da ban ƙagi rana da wata ba, ba dan shi ba da ban ƙagi sammai da ƙasai ba, ba dan shi ba da ban ƙagi aljanna da wuta ba. Ya Musa, ba dan shi ba da ban ƙagi lauhu da ƙalamu ba, ban ƙagi al'arshi da kursi ba. Ya Musa, ba dan shi ba ni kaina Allah da ba za a bauta mun ba. Sai Annabi Musa ya ce, to ya Ubangiji, ka yi ni annabi mai girma mai daraja. Allah, ina so ka kwaɓe wannan annabtas. Allah, ka sanya ni a cikin ɗaya daga cikin al'ummarsa na zama farar hula, babu annabtar baki ɗaya. Sai Allah ya ce, a'a ya Musa, ka tuna ni'imar da ne maka, in nistafaituka ala nasi irsalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, ka tuna ni'imar da ne maka, na yi ka annabi, na sanya ka kai zance ni da kai duk annabawa na, kai kaɗai ne zaka ce ya Ubangiji, na ce na'am ya Musa, me ya buƙatar ka? Tsakanina da kai babu takunta.
Ka tuna ni'imar da nema, ka riƙe abin da ne maka. Annabi Musa ce, to ya Ubangiji, na gode. Wannan ta sa al'ummar Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala yi mu masu girma, masu daraja. Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya sanya shi mafi tsarki, mafi tsada, mafi ɗaukaka, mafi albarka. Duk wanda ka gani a duniya yana cin albarkacin manzon Allah. Ya sani ko bai sani ba, albarkar manzon Allah yake ci. Yana daga albarkar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbansa baki ɗaya. Annabi ya ce, ya ku sahabbaina, zan ba ku wata nasiha. Wannan nasihar ku ji, a riƙe ta. Idan dare ya yi, duk wanda zai shiga gida, ma'ana ya ɗauki ƙwarya ko akushi ya shiga da ita ɗaki. Idan dare ya yi yana buƙata, zai bawali ne, a bayan gari zai yi, ya janyo wannan ƙwaryar ko wannan tasar ya yi a ciki. Idan gari ya waye ya je ya zubar. Saboda idan dare ya yi akwai wasu halittu da suke fitowa suke rayuwa kamar yadda muke rayuwa da rana, haka suke rayuwa da daddare. In baka sani ba ka haɗu da su, sai su haifar maka da matsala. Wanda ta sa Annabi alaihi salatu wasalam shi ma sai ya ɗauki ƙwarya, Annabi ya ɗau fefe, Annabi sai ya shiga gida da ita. Annabi yana shiga ɗaki sai ya buɗe labulen gado, Annabi sai ya cusa wannan ƙwaryar. Ai tsakar dare ta yi, buƙatar bawali sai ta kama Annabi. Annabi sai ya janyo wannan ƙwaryar, Annabi sai ya bawali, Annabi sai ya ɗau fefe, Annabi sai ya rufa, sai ya buɗe labulen gado, Annabi ya tusa wannan ƙwaryar, yana jira gari ya waye Annabi ya ɗauka ya je ya zubar. Ai asuba tana yi, Annabi alaihi salatu wasalam ai kawai sai ya alwala, sai ya fita masallaci. Barakatul Habashiya Umma Aimana ta farka da asuba, sai ta ji ɗakin ya kaure da ƙamshi. Ta ce, oh, duk yadda aka yi Annabi ya yi kaki, Annabi ya tofa a jikin bango. Ai Baraka sai ta kunna makashi, ta duba nan, ta leƙa nan, tana neman ina Annabi ya kaki ya tofa, ta katse ta goge a jikinta. Ka san manzon Allah, in Annabi ya kaki zai tofar, wallahi sahabbai rububin kakin Annabi ake. Abubakar ya ce tofa min, Umar ya ce, Sa'ad, Ali. Annabi ya ce ku dakata. Annabi sai ya tofa a jikin dutse, sai a lakace shi, a goga wannan, a goga wannan, a goga wannan, haka manzon Allah yake. Ta duba bata ga kakin ba, ta ce to ko Annabi ya yi alwala, ya yi kuskurar baki, Annabi ya tsartar da yau. Ta duba bata gani ba. Baraka sai ta dawo kan wannan gadon ta kwanta. Tana kwanciya sai ta ji ƙamshin yana bugota ta ƙasan gado. Ai Baraka sai ta sauka, tana buɗe labulen gado sai ta ga ƙwarya ƙwaya ɗaya a tsakiya ƙasan gado, an sa fefe an rufe. Ai Baraka sai ta janyo wannan ƙwaryar, tana buɗawa sai ta ga abu ciki yanayinsa kamar zuma. Ai Baraka sai ta ɗauki ɗan yatsanta wannan wusa, ai sai ta dangwala a ciki, sai ta ɗago shi haka, tana sansanawa a hanci, sai ta ji ya fi almuski ƙamshi. A'a, sai ta ɗanɗana a harshenta, sai ta ji kuma ya fi zuma zaƙi. Baraka kawai sai ta siɗe, sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara siɗewa, ta ƙara dangwala, ta ƙara. Ai Baraka sai ta ga sa ɗan yatsa ba zai ba, kawai sai ta ɗaga ƙwaryar. Ai Baraka sai ta shanye. Tana shanyewa wannan ƙwarya sai ta cusa ta ƙasan gado, ta tafi ta kwanta. Ta ce, kai, wannan al'amari da daɗi yake, ban san menene ba, daɗin sai yawa. Ai Baraka sai ta dawo ta ɗauko wannan ƙwarya, sai ta zuba ruwa, ta kauraya, ta kauraya, ta shanye, ta shafe jikinta. Wannan ƙwarya sai ta kife ta, ta tusa ƙasan gado, fefan sai ta ɗora a sama haka. Bayan gari ya waye, Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo ya ɗauki wannan al'amari ya ce ya zubar. Ai Annabi yana buɗe labulen gado, ai Annabi kawai sai ya ga ƙwarya an kife ta, an ɗau fefe an ɗora a sama. Annabi sai ya tashi.
Annabi ya ce, "Baraka, ina abin cikin nan?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurin ka, kai haƙuri. Wallahi daɗinsa ne ya ɗebe da na kasa rage ma." Annabi ya ce, "Kin kasa rage min?" "Eh." "Kin shanye?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Kin san menene?" Ta ce, "A'a." Annabi ya ce, "To bawali na ne." "Bawalinka?" Annabi ya ce, "Eh." Ta ce, "To ya ma'aikin Allah, in dai haka ne, gobe ma ai wani. Kai banda manzon Allah."